لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 22 ga watan Ramadan, watan tara, bayan shekarar ta 46 batun 401, yau 22 ga watan uku, watan Mac, shekara 2025. Kafin mu fara, zai kyau an ba wata tambaya ɗazu, ina jin matan da suka zo itikafi ne. Idan na gane tambayar, tana tambaya game da matar da ta samu al'ada farkon wannan wata na Ramadan, sannan kuma ta shigo itikafi, sai kuma ta sake dawo. To a haƙiƙanin gaskiya, al'adar mace tana zuwa ne bayan wata, imma wata shara kwana 3 ko 2 ko 1, amma ya kasance al'adar mutum kwana 20, wannan abin dubawa ce. Kuma kafin ki hukunci akan cewa al'ada ce ta dawo, ya kamata ki duba mecece al'adar, mecece kuma ba al'adar. Shari'a ta ba mu sufofi da za mu ga mecece al'ada. Alhaid wa haida shine za ki ganta mai duhu duhu, ko mafi yawa tana zuwa ne kamar gudaji gudaji, sannan tana da wari, ba jajawur bace kamar jini. Alamar jini ne ya kulotin ya daɗe, kuma dattin mahaifa da kuma yadda ciki an yi shi dama don ya ɗauki jini ne ya ɗauki ciki, to sai Allah yake wanke shi, yake tsaftatar da shi don ya in lokacin ɗaukar ɗa ya fito, ɗa ya samu guri mai lafiya, mai ni'ima, mai albarka. Yasa za ka ga idan ciki ya shiga ba a samun al'ada sai kaɗan, kashi 1 ne cikin 100 suke ga ciki kuma ga al'ada. Su ma wannan Allah ne musu hukunci ko kuma ta rashin lafiya ta daban. Saboda haka mai wannan matsalar tana cewa za ta zauna ne a masallaci, ta fita daga cikin sahu, musamman in za ta yi kwana 10. Ni shawarar da zan bata, ta duba ta gani ya kalar jinin yake, ya kuma warin yake. Na tabbata ba za ta gan shi mai wari ba, ba ta gan shi kuma jajawur ba, ko kuma ta gan shi jajawur sannan babu wari. To idan babu wari, jajawur ya zama istihaba ce. Wannan kuma irqun ne yanzi'uhu shaytan, kada sallallahu alaihi, wato jijiya ce ta jini, sai shaytan ya datse ta, sai jinin ya fito far, yadda zai hana mutum sallah da ibada. Shaytan ne yake zuwa da idan wannan ce, zaki zauna ki azumin ki, zaki sallah ki. In zaki sallah, sai ki je ki wanke jinin da zai bata jikinki, ki zo ki sallah. Amma idan kan ce haila ce ta hakika, wanda ina kokwantan a ce za ta sake dawowa a cikin kwana 20, in dai ba wani abu aka sha ba, akwai wani abun da ake sha tablet ya ƙara ko kuma ya rage kwanakin. Wasu malamai sun halatta idan azumi ya zo mata su sha maganin al'ada, su sha maganin da zai iya wato ƙara tsawonta, sai mutum ya yi kwana 30 ba ta zo ba, dab da azumi sai ya fara sha. Wasu malamai sun halatta dan mutum ya azumi lafiya ƙalau insha Allah. To ina ganin ta duba ta gani, idan ta kasance jajawur ce kuma babu wari, ta zama istihaza kenan, za ta iya sallata, za ta yi azumin ta, babu matsala insha Allah. Wallahu a'lam. Irin abubuwan da suka kasance a wannan rana mai albarka, yau 22 ga watan Ramadan. A irin wannan rana an sallam ya aika da saraya. Saraya shine tawaga ta yaƙi wanda babu shi a ciki, wanda al-ghazwa shine tafiyar da aka yi da ma'aikin sallam aka kai yaƙi. To saraya suna jama'un sallam ya tura su, ya sa musu shugaba, amma babu shi a ciki, ita sariya. Akwai sariya ta Muhammad bin Maslama, ya tura shi dan ya kauda Ka'ab al-Ashraf. Ka'ab al-Ashraf Bayhude ne a garin Madina.
Ya iya waƙa, yana zagin musulunci, yana zagin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. A sallam ya tura aka kauda shi, aka kauda ahlul batil. To irin wannan saraya din akwai sarayar da aka tura ta Saif al-Bahr, wanda shugaban tafiyar shine Hamza bin Abdul Muttalib, bafan ma'aikin sallam kuma dan uwansa wajen shayarwa, kuma da muka bayani. Akwai sariya ta Rabigh da sallam ya tura ta, wanda Ubaida ibn Harith ibn Abdul Muttalib, shi ma dan uwa ga ma'aikin sallam, shine ya zama shugaban wannan tafiya. Akwai sariya har ila yau ta Al-Kharar, wanda shugaban tafiyar shine Sa'ad bin Abi Waqqas, sabon ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Duk wayannan tafiyu da aka yi sun tafi ne dan sake tabbatar da daga-dagan addinin musulunci fi rubu'il arabiyya, wato gurare wanda ke garuruwa ne a cikin ƙasar Laraba da ƙauyuka, dan ya kasance musulunci da kwarjini da kuma ba da tsoro kada a far masa a lokacin da bai shirya. A irin wannan rana mai albarka, 22 ga watan Ramadan, wanda ya da 8 ga watan hijira ko kuma 8 ga shekarar hijira daga Makka zuwa Madina, bacin an yaƙin Hunain, a sallam bai tsaya nan ba, ya ƙarasa da tawagarsa zuwa ƙasar Ta'if. Kowa san yadda aka yi yaƙin Hunain, sahabbai sun zo da yawa, suke cewa har ɗaya daga cikin su yake alfahari cewa al-yawm la nughlam min qilla, yau ba za a ci nasarar mu ba ko ba za a ci ɗungumin ba saboda mu kaɗan ne, yau muna da yawa. Yana ganin ya ɗauka cewa yawan shine cin nasara, ba shi ba ne. Cin nasara na farko a hannun Allah yake, sannan kuma taƙawarku da tsoron Allah sai zai ba ku nasara. Allah ka ba mu nasara. To bacin Allah ya girgiza zuciyar sahabbai, wasu sun mutu, wasu sun samu shahada, wasu kuma sun jikkata. Daga baya Allah ba musulunci sa a sallam yasa aka dawo da sahabbai bacin wasu sun gudu. A yawmu Hunain id ajabatkum kasratukum lam tughni ankum shay'a. Kasra din ta sa mutane suka samu confidence, ƙarfin zuciya, amma ba ƙarfin zuciya cin nasara. Wannan cin nasarar ta Allah ce, amma confidence ɗin da aka samu yana sa mutum, wato yadda 'yan arewa suke, musulmi suke a Najeriya. In ka ga dama ka ce yadda musulmi suke a duniya a gurare, mu ne Allah ba ku mu samu, mu ne komai na Allah na annabi ne. Baka damu da kishin addini ba, ka rayu ka taso, mai ka taimaka wajen yaɗa addinin Allah? Kawai kana rayuwa ne, ka taimaka wajen wa'azi, ka taimaka mai wa'azi, ka je ka nemo abin hannunka daga taimakawa addinin Allah, ko so kake yadda ka zo haka koma wajen Allah ba ka komai ba? Kawai sallar da kake yi kana gani Allah ya karɓa? Azumin da kake zuwa Makka da Madina kana ganin Allah ya karɓa? Kai sadaka da zaka yi ₦50, ₦1,000 har Juma'a, kana ganin Allah ya karɓa? Shikenan abin da zaka yi addinin Allah, ko akwai fiye da haka? Akwai fiye da haka, abubuwa da yawa. To sikina dafe da muke yi, mutum yana ganin ai addinin Allah na annabi ne, na annabi na Allah ne, za su kula da kayansu, kai kuma fa? To irin wannan hadari ne, yana matar da zuciya, yana cire energy, yana kashe energy ɗin ƙarfin jikinka wanda zaka taimaka kai addinin Allah. Kamar da yake jin wani malami, Allah shirye shi, wani malami na a can hanyar, ina jin Rijiyar Lemo ke na ko ina ne, ana magana kiyamar laili. Ai su ba sa kiyamar laili, kawai za su ci abinci su kwanta su tusa, su kwanta su tusa har garin Allah waye. Ai ba wajiba ba ce kiyamar laili, za su kwanta su tusa har sai garin Allah waye. To ina masa kyakkyawan zato, alsa ba izgilanci yake ba. Ka daina izgilanci da kiyamar laili da addinin Allah da ijtihadin da ake a sallam. Ya kasance idan ashul awakhir min Ramadan ya zo yana canza abubuwansa, ya shuddu mai izara, ya ci mara, wa yuqid ahla, sannan ya tashi iyalansa, wa yuhyi laila, ya raya daransa. Sai ka ce sallar kiyamul laili ba wajiba bace, ko za ku kwanta ku tusa, ko ta tusa har sai alfijir ya to kalli wata rayuwa mana ke tusa kawai ake a. To Allah ya shirye mu. Inda izgilanci yayi, to in bai hankali ba zai iya taba imaninsa da addininsa. In kun ya faɗa nan ai dariya, izgilanci kenan, nau'i na ƙasa shi da Allah. In ce Allah shirye su. Saboda haka lallai mutum ya tashi ibada, ya jajirce wajen tabbatar da addinin Allah. Saboda haka wannan yaƙin da aka yi, bacin an yaƙin Hunain, Annabi sallallahu ya saki a ci gaba a je garin Da'ifa, wanda mutumin da a yanzu mutum zai iya samun visa ta Saudiya, entry visa, ya je garin Da'ifa. Gari ne mai albarka, wanda ya je Jos zai ce kaman Da'ifa yake. To da hawa ne sai ka hau. Gari ne mai ruwan sama, mai ni'ima, akwai inabi, akwai tufaha, akwai abubuwa na ban al'ajabi, kuma babu zafin nan da aka sani irin na garin Makka.
Sallam ya je garin Ɗaifa ya ci nasara, aka dawo Makka, aka tabbatar da addinin Allah. A irin wannan rana mai albarka, har ila yau, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, shine Abul Abbas Taqiyuddin Ahmad bin Abdul Halim, wanda aka sani suna Ibn Taymiyyah, aka kawo shi garin Alkahira bacin kotuna na ƙasar Dimashq sun masa hukunci da kulle shi a kurkuku. Wannan bawan Allah Ibn Taymiyyah ya fi ƙarfin wani malami ya zo ya ce kawai zai magana a kansa. Malami ne wanda ya haɗa abubuwa da yawa na da'awa. Bacin talife-talifen da ya littattafai fiye da 300. Akwai littafin da ya rubuta shi ma fatawa ce, tambayoyi ne ganin gaba da amsa da kai rubuta su, kamar fatawa nasa wajen mujalladi wani 30 da yake 36 ko 37. Sannan ya sharaka wajen yaƙi da aka yi wajen tsaida wato ambaliyar ruwa na mayaƙan Tatar al-Mughal. Da shi aka yi wannan yaƙi wanda sun mamaye ƙasar Iraq da ƙasar Baghdad, suka tawo ƙasar Damascus, suka ci nasara, suka yi Misra. Su yana Misra, sojin Misrawa suka tare su, suka hallaka su, suka gama da su. Yana daga cikin wanda aka yayi wa'azi sosai, aka girgiza masallatai, aka ce lalle a fito a jihadi, saboda idan an taɓa Misra sai kuma me? Sai a shigo North Africa, sai su Libya, sai su Tunisia, sai Morocco. In ba su shirya ba, an gama da musulmi. To dama laifinmu ne ya kawo wannan ɗan Mongolia, wanda Mongolia ɗin in ka je yanzu kai kanka baka iya zama ba. To da Allah ya cire mata albarka. Bannar da ta yi da zaluncin da suka yi. Gari ne ba abinci, ba rayuwa. Ga tsananin sanyi, ga rashin gurin da za a shuka abinci. Kuma sun daidaice, Allah ya daidaita su gaba ɗaya. To amma suka zo suka ci ɗungumi wa daular musulunci, daular da take ba turawa tsoro a lokacin. Kaga laifin musulmi ne, su ne nasullaha fa ansahum anfusahum, sun manta da Allah ya sa suka manta da kansu. A taƙaice, Ibn Taymiyyah wanda yake son sa mutane biyu ne. Akwai mai bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda shi Ibn Taymiyyah ya rayar da rayuwarsa gabaki ɗaya har ta ƙare akan kishi da sunna da kitabu alqur'ani, kare alqur'ani da kare sunna, kare aqida wacce take ingantacciya ta salafus salih, abin da yake rayuwa. To wanda kaga ya so shi mai bin wannan, ko kuma dan bid'a ne amma ko mai gaskiya, mai adalci. Akwai dan bid'a mai adalci, ko akwai wanda baya sunna amma yana adalci, ko akwai mutumin da yake kiransa sufi ne amma mai adalci, ko akwai mutumin da yake ba sufi ba ne, ba dan bid'a ba ne, shi dai dan ba ruwan mu, amma ko yana adalci wajen maganganunsa, in ya karanta zai ce wannan ya daidai, wannan bai daidai. To amma duk wanda kaga ya zagi dan wato Ibn Taymiyyah a cikin maganganunsa, za ga mutumin nan imma wato makiri ne, mu'anid, ya san bashi da gaskiya, idan ne gaskiyar kuma zai tsaya akan bata ya rayu a haka. Kuma muna da su a Nigeria, za a ga ɗan bana bakwai sun taso sun ɗauki Ibn Taymiyyah, wanda shi ko littafi ɗaya bai rubuta ba, ya rubuta shafi ɗaya ya gani in malamai za su bar shafi ɗaya ya, amma na ya yi littattafai nawa nawa, fiye da 300. Kai ka zo ƙarshen zamani kana magana Ibn Taymiyyah kamar sa'an ubansa. Ina jin ko sa'an ubansa ma bai taɓa shi haka. To saboda haka ya yi littattafai da dama. Iqtida Siratul Mustaqim littafi ne mai kyau. Aqidat Alwasitiyya littafi ne mai kyau. Sannan Asarim Almaslul littattafai ne kala kala wanda yi. Minhajus Sunna littattafai ne wanda ya kamata a ce mutum ya karanta su, ya karanta al'umma an ƙaru da irin wannan littattafai nasu. A irin wannan rana mai albarka aka haifi wani malami mai wa'azi, Sheikh Ahmad Deedat da aka sani, ko Mr. Ahmad Deedat, wanda yake asalinsa ɗan Indiya ne, suka hijira daga babansa suka zo South Africa suka zauna, wanda wannan bawan Allah ya shahara da ilimin comparative religion, wato ka haɗa addinai guda biyu ka karanta kai magana a kansu, musamman ilimin addinin Bible, wato Kiristanci kenan, Old Testament and New Testament, da kuma kashe-kashen su. Kusan a zamaninsa ba ɗan adam ɗin da aka sani ya haddace Bible da irin haddar da yi tsakanin musulman da wanda ba musulman, su kansu sun sallama masa. In za a yi debate sai ka sun ɗaura littafansu ɗima-ɗima, duk littafin an sanya takardu, chapter ta kaza da verse kaza an sa mata alama, to ba a haddace ba, page na kaza an sa masa alama, to ba a haddace ba. Kuma an rubuta title ɗin, inda zaka ƙure musulmi a guri kaza shine kaza, inda zaka ce ka kare Annabi Isa a guri kaza shine kaza, baka haddace ba. Shi ko duk da ka.
Yace he can read Bible upside down. Yace zai karanta Bible ɗinsu tun daga ƙasa zuwa sama upside down. Saboda ya haddace shi. Kuma ya haddace shi da Larabci, ya haddace shi da Turanci, ya haddace shi da Afrikaner. Sannan ya haddace shi da yaren wato Zulu da suke faɗa da Swahili. Kuma yana da Bible ɗin da ya haddace shi wanda ke na Girki. Allah ya masa baiwa, ɗan baiwa ne bawan Allah. Ya yi debate da mutane, shahararrun mutane mana suka shahara. Akwai Jimmy Swaggart wanda a lokacin America ba mai ilimin Kiristanci irinsa. Akwai wani Mr. Shorrosh, asalinsa Balarabe ne ya koma America. Haka Turawa suke, ya samu ɗan baki ɗan mai hazaƙa ko ɗan Bafulatani mai hazaƙa ko ɗan Balarabe mai hazaƙa, a kai shi Turai ya iya Turanci, ya haddace Bible, ya zo ya dinga ba da bayani yana zagi musu. Ni kaina na zauna kusa da mutumin da duk ayar da ka jawo ta Qur'ani sai ya ƙara sama. A baya na zauna dan ya nuna mana cewa ya haddace Qur'ani. Pastor wani gane asalinsa almajiri ya haddace. Sai kai shi ƙasar Turai ya koyi Turanci, ya samu biblical knowledge, ya zama malami. Mu alhamdulillah muna da shabab, mutane da suka saba suka fara irin wannan. Da muna da ɗaya daga cikin manyan malamai wanda ya shahara, wato bin Usman, Sheikh bin Usman, Allah ƙara masa lafiya. Da ya fara wannan ɓangaren, daga baya kuma ya bari. Akwai wasu malamai da suke da wannan ɓangaren. A taƙaice shi Ahmad Deedat ya gina one of the biggest Islamic centers in the whole Africa. Shine Islamic Center ko Islamic Propagation Center a cikin garin Durban a cikin South Africa. Wato mutane suke ba da kuɗi, masana'antar take tafiya, ma'aikatar take tafiya, suna bubbuga littattafansa a bidiyo, a cassette, a buga littattafansa a baza duniya. Ni kaina da na sha aika musu su aiko mu a kyauta, kyauta suke aiko muka littattafansa na Ahmad, kyauta fi sabilillah. To tun da ya rasu kuma abubuwa suka kasance da suka kasance. Allah jikin Malam Uthman da rai, akwai ɗansa ya taɓa zuwa wannan masallaci wanda ya gabatar da lacca a wannan masallaci. To aka so za a fassara manganan zuwa Hausa, shi ya ɗauka za mu iya taimaka mu samu kuɗi mu yi. Shi ma da je can crisis kala kala, wallahu musta'an, abin sai addu'a. To ba a samu yadda ake so ba. To amma dai Ahmad Deedat ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Ya yi da littattafai manya-manya, yana da kyau nake da Turanci ya karanta, saboda kamar da nake faɗa, kai musulmi me ɓangaren ka, me za ka taimaka wa addinin Allah? Akwai wanda har abada ko da aljanna za a bashi ba zai iya Larabci ba wallahi. Ko da aljanna za a bashi ba zai iya Larabci ba. In ma ya makara, in ma ƙwaƙwalwa ba ta ɗauka ba. In yi Larabcin sai ka yana tsatsaga shi kamar ana cin tuwo da tuwon semovita ana yaɓa shi. Bakin ba zai juya, ya ci tun da mai kuka, bai kona da shayi. Akwai kuma haka Allah ya shi, shi yare ma yake nema, yana kakamawa. Daga ya ji yare sai ya ɗauka, na cire ne haka Allah ya shi. To idan kai Allah bai baka wannan ba, wace gudunmawa za ka wajen yaɗa addinin Allah? Kana da Turanci, to zuba. Ka amfani da Turancin ka iya rubutu, ya amfani da rubutun ka. Yaɗa addinin Allah. Samu abin da ka samu, ba sai ka zama professor ba, sai ka zama babban malami ne, ƙatar rauni da gemu ba. Abin da ka samu, balle ko an yi walau aya. Dan haddace karantar tabu Ahmadiyya tun. Da cikin littafansa akwai Al-Quran the Ultimate Miracle.
Ɗan ɗaga.
Al-Quran the Ultimate Miracle, wato Al-Qur'ani shine mu'jiza ta gaba ki ɗaya. Ba wata mu'jiza irinsa. Shine Al-Qur'ani. Akwai crucifixion or fiction. Crucifixion ko crucifixion. Akwai mai fiction, F I C T I O N. Fiction wato kamar tatsuniya. Akwai wanda ke kare kuma da kuma fiction wa F I X I O N. Wato kamar shine crucifying ɗin mutum, mutum a hanging ɗinsa. Shin Annabi Isa crucifying ɗinsa aka yi, aka masa gicciye akan kurosi, ko kuma tatsuniya ce labari? Zai kawo evidences da verses na cikin Bible wanda zai rufe masu baki. Akwai littafin da "Is Jesus God?" Tambaya ce ba su taɓa jin an yi wannan tambayar, "Is Jesus God?" Shin Jesus ma Allah ne? Su sun ɗauka Allah ne. To shi ne ake tambayar su. Idan Jesus God ne ko, produce your evidence. Kawo dalilan. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Shi ne kaɗai mutumin da ya fito fili ya shahara da wannan challenge ɗin wanda yake nasara. Ya littafi kuma "Is the Bible word of God?"
Shin Bible ɗin ma naka na hannunka, shin magana Allah ce? Ya fito da abubuwa wanda ka ji in ka karanta ka san ba magana Allah ce. Bible yana da denominations ɗin mutanen da suka haɗu suka rubuta kala-kala. Bible kala-kala ya kai wajen 77 ko 78 daban-daban. Ko ne akwai bambanci. Alhamdulillah, Allah ya kada Qur'ani, Qur'ani ne guda ɗaya tun daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, Qur'ani ɗaya. Yau inda wani za su yi Qur'ani 1000 su baza a kasuwa, sai an gano Qur'ani nan ba daidai ba ne, ko za a yaɗa. Allah ya ɗauki kariya ta kare Alƙur'ani. Wannan shine a taƙaice game da wato abin da ya faru a wannan rana. Za mu ɗauki ayoyi guda uku kenan, daga aya ta 26 zuwa 28. Malam zai karanta mana, falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم، والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da dokoki da ƙa'idoji, sai ya ɗora bayani kamar kulasa rufe wannan bayani da yake magana akan auratayya da musulunci ya haramta. Sai ke cewa yuridullahu liyubayyana lakum. Duk wannan bayan da suka gabata, Allah yana so liyubayyana lakum, lam tawkid, tabbaci haƙiƙa Allah yana ƙarfafawa dan ya bayyana muku. Asalin liyubayyana lakum ay ay yubayyana lakum, sai aka cire anna, sai aka kawo lamun, aka jingina shi da fi'ili, liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum. Wa yahdiyakum, ya shiryar da ku zuwa ga sunan. Sunan jam'u sunna, wa sunnatu tariqa, al-maslak, al-manhaj, method, shine way, path, shine hanyar da ake nufi sunna da ake bi ake samun sunan ladina min qablikum, wanda suka zo kafin ku. Su ai annabawan Allah da manzanni da bayan Allah na gari. Allah yana nuna mana cewa lallai irin waɗanda suka buga misali wani tabbatar da addinin Allah za su zama ababen misali gare mu, mu kwaikwaye su, mu ɗauke su. Sannan wa yatuba alaikum, sannan Allah yana so ya yafe muku. Kai ka ce faɗin sa yuridu Allahu liyubayyana lakum wa yuridu an yahdiyakum wa yuridu an yatuba alaikum. Amma saboda uslubin larabci uslubi ne mubin, ko mai filla filla da fasaha a ciki, ba a sake bayyana maimaita yuridu ba, sai aka amfani da waw ta hukunci, ta goyon bayani, ta tabbatar da wannan batu gaba ki ɗaya. Allah ka yafe mana, Allah ka shirar da mu. Yace wallahu alimun hakim, hakika Allah masani na gaba ki ɗaya, kuma hakimun ne, alladhi yadau al-umura fi mawadi'a la'iqati biha, shine mai sanya abubuwa a guraren da suka dace da shine al-hakim, wani na gwanaye mai hikima. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, kuma sannan ya ce wallahu, ka sani Allah dai ya fara da mubtada, yuridu an yatuba alaikum, yana so ya yafe muku, ya maimaita sau biyu, ya ce wa yatuba alaikum, sannan ya ce wa yuridu an yatuba alaikum, kuma yana so ya tuba. Tuba ga Allah ya tabbata saboda me? Yuridu, yana so, abin ya tabbata. Kai ka ce Allah ya yafe mana, tuba ta tabbata gare mu, me ake so mu ce? Astaghfiruka wa atubu ilayk. Kai ka ce Allah na tuba ka yafe ni. Kana faɗa tit for tat Allah ya amsa. Allah ya yafe maka, Allah ya yafe maka zanubanka, to kawai ka nema sai Allah ya baka. To da irada ta Ubangiji abu ne ya faru. Ni ne zaka ce ina so na tafi kasuwa, amma kana nan. Ina so na je can gurin, amma ina nan. Idan Allah ya faɗa ya gama maganar, zance ta tabbata. Yace kuma yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan 'azima. Haka dama rayuwar take ta duniya. Allah yana kiran mu zuwa ga aljanna. To akwai alladhina yattabi'una ash-shahawat, Masu san zuciyarsu, masu bin hanyar shaɗan, tafarkin shaɗan, so suke ne an tamilu ma'ahum mailan azima, ku karkata tare da su karkata mafi girma, shine karkata wacce ta tuhiduna an siratullahi almustaqim. Ga hanyar shiga aljanna, ga hanyar Allah, ga hanyar ma'ayyan sallam, sai su kautar da ku zuwa ga hanyar su. Sannan mailin ma karkatan karkace mai girma wanda babu ku ba dawowa. Allah ke so yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Kalli irada har guda biyu, Allah yana so yukhaffifa ankum, ya rage muku nauyi da Allah ya dora muku, ya ba ku sauƙi. Wani addini ne Allah ya ce na so ya ba ku sauƙi? Masu bauta wa gumaka in ka kalle su sun dinga ruku'u da sujuda kenan. Irin wanki na India, duk shekara sai an shafa masa kala a jikinsa, in mace ce shafa mata jambaki da gira, sannan in kayan ya datti ya kode a canza wani kayan a sa. An dinga karkaɗewa kenan, ana sa mata fanka kada gunkin kudaje su dame shi. Kaga wani abu. Sannan gunkin in ya fara tsagewa a samo ƙwararre wanda ya san yadda ake sassaƙa gunki, ya ɗan yi masa faci, faci za a yi masa. Kaga masu bautawa mai gunki kenan. Kurosi, mai bauta kurosi, kurosin in ya tsufa ya sai da shi ya siyo wani sabon kurosi. Kuma wannan addinin nasu suka fada bakin mazaje, mazaje ne suke ba su authority da dokoki, shari'a da ahkam ma anzalallahu biha min sultan. Sun fada cikin kangi, sun fada cikin imprisonment na wayannan mutanen san zuciyarsu. Sabanin musulunci, musulunci na hakika tabbas ma musulmi akwai wanda za su je wani mutum ne zai ba su authority, bayanai, decrees, legislation, mutum ne zai ba su wannan labaran, kuyi kaza, kuyi kaza, in kuyi kaza kun samu kaza, in kuyi kaza ba. Ba ka da iko tambaye shi Allah ne ya faɗa, Allah ne ya faɗa, a'a. Wani zai ce mafarki annabi ya gaya masa. To ya mafarki annabi ya gaya masa, ko malamin sa ne mafarki annabi ya gaya masa. Kuma sai ka gaya masa kace na yi mafarki annabi ya ce matarka ta sauku, sai ka zai da ko ba zai dawo? In kai zai gaya maka magana ya mafarki annabi ya gaya masa ka ɗauka, da kuma ka ce kai ma kai mafarki matarsa ta sauku annabi ya gaya maka, bai bambancin ka da shi? Babu. Ta ya iya babbako ne da farfaro, ya iya muhammadiya kaɗan, ya fi ka iduwa. Kai ma ka yi tafiya shekara 3 dawo ka gani. Haka mutanen da suke. Abinda baka gane ba aka kure ka aka sai ka tafi ka bar gari shekara 3 ka dawo ka zama babban malami a ɓangaren, sai dai a ja da kai. To irin waɗannan mutane Allah kautar mana su. Allah ya so ka mana sauƙi, an yukhaffifa ankum, ya rage mana badan nauyi na ibada, wanda za mu zo mu bayani akai insha Allah. Wa khuliqa al-insanu da'ifa. Me yasa Allah yake so yukhaffifa ankum? Khuliqa al-insanu da'ifa. An halicci dan adam cikin rauni, da'af, rauni, weakness, duk muna da shi. Yanzu in zaka duba wanda suke kwance a masallacin da sun wanda suke zaune, me muke yi? Azumi muke. Me ya dame mu? Yunwa da kishirwa, rauni. Allah ka ba mu lada. Akwai namiji za ka gan shi irin mai siffar ɗan sanda da sojan nan, yana nan a tsaye ƙeƙam, baya jin gajiya. Irin su kaɗan ne suka ce wani mai ƙashi ɗaya, ni dai ban gaishe ma yanzu. Masu ƙashin nan masu ɗaukan jaki ko doki in yi turjiya, kawai sai a ɗaga shi a cicciɓe shi. Kaɗan ne, amma dai raunin gare mu. Nan da za a kawo mana buhun hatsi wanda za su ɗauka irin masu wuyan nan su ne kaɗai za su ɗauka, amma mu masu normal wuya ba mu ɗauka. Su daban Allah ya su. To amma suna cikin rauni, za mu yi magana akan raunin. Raunin ya taɓa komai. Wani rauninsa mace, Allah kiyashe mu. Wani rauninsa kuɗi, Allah kiyashe mu. Wani rauninsa mulki, Allah kiyashe mu. Wani rauninsa jama'a, Allah kiyashe mu. Wani rauninsa talauci. Shi inda talauci babu addini, ba sallah. Inda talauci babu sallah. A wannan masifa ce. Allah ke mana afuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da bayani, yana so ya bayyana mana halal mu gane halal, kuma nuna mana haram mu gane menene haram. Halal shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta mana a cikin Qur'ani, sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haram kuma shine abin da Allah ya bayyana wannan abu haram ne ta hanya ayoyin Qur'ani ko kuma sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To Allah yana so ya cika mana burinmu ta hanyar da muka yi aiki mu gane wannan, mu samu dama mu samu shiga aljanna.
Cikin abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta mana, al'ankiha al-muharram, aure aure marasa kyau. Allah ya nuna mana akul ka aure kaza da kaza da hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa banatul akhi wa banatul ukht wa ummahatu nisaikum. Allah ya haramta mana auren iyayenmu mata, mutum ya aure babarsa, wal iyaz billah, ko ya aure yarsa, ko ya aure kanwarsa, ko yayarsa, ko ya kummarsa, ko ya gwalgwal, ko kuma mutum ya aure sadakarsa, abu ya lalace. Ko kuma mutum ya aure yadda take ƙarƙashin matarsa, ‘yan matarsa ce ta wani gidan, ko mutum ya aure mata wacce take ga ɗansa, ko mutum ya aure babarsa wacce take ta hanyar raba, ko uwarsa ta raba wacce suka aka shayar da su tare, ko mutum ya haɗa ‘yan uwa guda biyu, ya da ƙanwa, ya ce ai wannan baƙa ce, wannan gajera, sai a haɗa su, wannan doguwa, wannan gajera. Duk musulunci ya hana. Allah ce illa ma qad salaf. Sai ce wal muhsanatu. Allah ya haramta mana mutum ya gama ta aure ce yana so. Idan kama ya kalla, lalle ka make shi da ke shi kullum sai kallon matar jama'a. Kautar da kan ya kalla haka. Na sallan lokacin da aka zo aikin haji, hajjin bankwana, ya hau kan dabba. Sai ya ce sahabbai sai ke kallon wata mata tana tambaya, ta ce ya Rasulullah, wannan yaron akwai aikin haji a kansa? To sai ke kallon ta, na sallam sai kautar da fuskarsa. Idan ka ga yaro na kallon mace ko kallon haram, sai ka biyo da fuskarsa, ladabi ke. To idan ba wanda zai kautar maka da kai, kai kautar da kanka. Ka kalla ba kyau, yi haka. Shine mutum yallai ya ci ƙarfin shaidan. Amma mutum ya kalla irin ta kala rawi Allah jikinsa har sai ta kure, shine kallon farko. To aga an shiga inda ba su. Allah ka yafe mana. Saboda haka wannan ayoyi sun nuna mana cewa akwai matakun da ba a so aura. Ba ruwanka ba mata aure, ba ruwanka. Sannan aka nuna mana an halatta mana mutumin da ba zai iya ba da kuɗin sadaki ya aure ya ba. Kuɗin sadaki ya yi yawa, kuɗin laifi ya yi yawa, miliyan 2, miliyan 3, shi mutum miliyan 1 gare shi. To idan da bayi sai ya je ya auren, ya ba da sadaki daidai misali ya aure ta. To amma mutum yana buƙatar mai haƙuri, da wa an tasbiru khairul lakum. Mutum ya haƙuri a bisa wannan, saboda me? Akwai abun kunya, akwai abun nuni ga jama'a, ya je ya aure baiwa. Amma duk lokacin da ya samu dama ya aure ya, shi zai musu alkhairi, shine alkhairi. Qawlu faɗin sa, yuridu Allahu liyubayyana lakum. Ku Allah ya so ya bayyana muku su waye ku din? Yace wa yahdiyakum, ya shirye da ku, wa yatuba alaikum, ya yafe muku. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, ana so ya yafe muku, ya karɓi zaban ku, ya kankare su gabaki ɗaya. Yace kuma yuridu an yukhaffifa ankum, yana so ya kankare muku zunubai. Su waye ku? Su waye kum ɗin nan? Malamai suka ce almu'minun, da mu Allah yake faɗa. Allah ka sa muna ciki. Eh, Allah ka sa muna ciki. Kalbaiwa Allah. Allah ya so ya bayyana mana addininsa cikin sauƙi mu gane. Ba wani abin da yake a musulunci mai wahala. Wanda kaga ya gane da wahala shine bai ba da muhimmanci ba. Amma iya ba da muhimmanci akan bambance naira sabuwa da tsohon naira. Amma ya kasa bambance addininsa. Akwai wasu abubuwa idan mutum bai gane su ba a musulunci, to shi da tsallake tambayar kabari sai da Allah, shi da amsa ko mujawaba idan an zo cire masa rai a ce faɗi kalmar shahada ya faɗa sai da Allah. Basic ne abubuwa, primary abubuwa na musulunci a ce mutum bai san su. Akwai haɗari, akwai haɗari mutum ya koma ga Allah baka san wannan bayanai ba. To sai Allah ya yi ƙasa ƙasa da bayanin yadda za mu gane. Yuridu an yubayyana lakum, ay yuridu li yubayyana lakum, yana so ya bayyana muku, dan ya bayyana muku ya addinin ku yake, me aka haramta muku, me aka halatta muku. To wayannan to su ake nufi da mu'minai. Amma qawlu, amma faɗin sa, wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat, sai ka musu jama'u daban. Aka kautar da hankalinmu ga mu, mu kalli mai haɗari kuma wani abu mai haɗari ya zo, waɗanda suke so san bin sha'awanci ceniya na zuciyarsu, bin san rai, bin na ga dama, bin na iya, bin ina so, bin ni kadai. Ka san wata matsala mata ni kadai masifa ce. Ni kadai na samu, kada kowa ya samu. Ni kadai na ci, ni kadai na hau. Matsala ce ko da a cikin yan uwa ne.
Irin tatsuniyar nan ta mu duka, shi ya sunansa mu duka. Kowa ya zaɓi suna, kai ya sunanka, wannan sunansa kaza, wannan sunansa kaza. Shi sai ce sunansa na mu duka. Idan aka tafi irin sallan nan ko wasu abubuwan jama'a za a ba da kyauta, sai a ce na ku duka. Kaga sunan wa aka kira kenan? Shi kadai, na mu duka. Da an ce kawo, a ce ai na mu duka aka ce ne kadai, sai su shiru saboda sunansa na mu duka. To akwai mutane masu wannan ɗabi'a. Mutum kada ya zama na mu duka, ya kasance mai taimakawa mutane. Saboda haka faɗin tabaraka wa ta'ala, suwa ake nufi da wa'annan masu bin sha'awancin kenan zuciyarsu, san rai? Yace huwa umumun, ya tattaro duk wanda man yattabi'u shahawat, duk mai son zuciyarsa, kana bin san ranka. Sannan yana fifita abin da yake ransa akan wani abu, akan bisa da'a Allah da manzansa. Ga abin da Allah yake so da manzansa, shi kuna son abin da yake so shi kadai. Za ga wannan al'amari yayi katutu cikin al'ummar musulmi a yanzu. Ba amma magana Allah kan musulmi, ni ni ni, nafsi nafsi tun daga duniya. To a bala'in yayi yawa a duniya, nafsi nafsi, a lahira kuma nafsi nafsi. Za a zo lokacin da ranar gobe kiya kowa kansa yake so, da ya san ladansa bai kai inda yake so ba, ya san tsakaninsa da shiga aljanna sai da Allah ya, kuma an riga an toshe kafar kafa da ƙofa ta komawa duniya, babu dama a koma. To nafsi a nan, nafsi a can, haka wannan ma punishment ne Allah ya musu da hukuma. To amma mutumin da abinsa na jama'a ne, abinsa na Allah da manzansa, rayuwa ta qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka zama simple, flexible a hannun Ubangiji da manzansa, sai da kwalma ɗaka ka zama kai ne remote control, ai control ɗinka da ayin Allah da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aka ce bi dama ka bi dama, waye faɗa? Allah da manzansa. Yi sama, ita tashi, waye faɗa? Allah da manzansa. Amma akwai aka ce ka taye sama, wani aljini ya ce ka taye sama, wani katin mutum. To mutum ya faɗa inda ba zai dawo ba. Allazina tabi'una shahawat, masu son zuciya da bin son zuciya, su ne masu auren abin da Allah ya haramta. Ya ƙi ƙasa ƙasa, Allah ya ce haramun ne kaza, sai ya aura. Duk mutumin da zai auri babarsa, zai auri ƴarsa, zai auri ƙanwarsa ko yayarsa ko ya kummarsa ko ya gwalgwal, alhamdulillah ba a samu wani. To amma idan aka zo wajen sarka, akwai wanda zai sake matarsa don ya auri babar, akwai, kuma haramun ne bi mujarrad aqd nikah. Kuma akwai wanda yake wani baban zuciyar yara gare shi, shi ƙananan yara yake so, matan 'ya'yansa sai su dinga burge shi, matan ƙannansa, matan ƙananan mutane. Subhanallah, ka tsallake wajen ayi, ka tsallake wajen. Duk da cewa shari'a ba ta ce dole kai mai shekara 60 70 bazawara ce taka ba har abada, ka ta auren zawara har sai ka mutu. Allah bai faɗa haka ba, ko haka Allah bai faɗa ba. Allah baka dama ka aure har budurwan shekarar ka 70 ka aura. To amma duk abin da yake akwai shubha a cikinsa, mutum da zama mai zuciyar yara, ƙaramar zuciya, mutum kada ya faɗa ciki. Daga cikin waɗanda suke bin son zuciyarsu akwai Yahudawa da Nasara, akwai kafirai, ya hada hadda masu bin bata, ya hada hadda masu bin son rayuwa ta harkar mata. Akwai mutum da ba zai iya rayuwa in ba mace, in bai fito ya ganta ba. Akwai wani bature da ya je Saudiya, Saudiya ta da ba ta yanzu ba, Jidda kawai ne, Jidda akwai turawa a ciki. To mata suna sa niƙabi tun daga sama har ƙasa, baki ne, ba haka komai nata ba. Sai ce ai garin babu rayuwa, no life in Jidda, no life. Aka ce fassara me yake nufi no life? Ya fassara ce bai ga mata ba. Wannan wane ne? Arne ne, dan arniya. To ka san akwai musulmi mai wannan ra'ayi? Kuma kar kai mamaki, a watan azumin nan akwai musulmin da baya bambance kafin watan azumi da watan azumi hulɗarsa da maza da mata. An ba mu labarin gidan wasannin Hausa da ake yi da centers centers da ake irin wannan abubuwa da waƙe-waƙe, yadda suke hulɗa da mata kafin watan azumi, har yanzu suna yi a tsakiyar garin Kano a watan azumin Ramadan, ba su bambance tsakaninsu da mata ba. Har wani ɗan social media shi ma ya irin wannan don ya nuna guduwa ake da azumi in ka ga mace. Wani ɗan gajere da shi ya ɗage wando da wani ƙaton carbi.
Ya ga mace dinga lula gudu kamar ya ga mala'ika, wai Ramadan Ramadan, azumi azumi. To wannan wa'azin da hikima, amma kuma akwai ɗan zagi a cikinsa. To shi ma wannan mutumin ya haka, falantana sauran mutane. Allah ya gyara mu. Faɗin sa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Wa'inda suke bin son zuciyarsu, suke bin sha'awanceceniyar zuciyarsu da san rai da san rayuwar duniya akan rayuwar lahira, ba su su faɗa jahannama su kaɗai, sai sun jawo jama'a, sai sun jawo zugarsu wanda za a taya su. Yadda shaidan yayi, la'ughwiyannahum ajma'in, zan batar da su gabaki ɗaya. To haka duk mugu yake, ba yadda ya faɗa shi kadai, sai ya faɗa jama'a. Azzalimi. To so ce su jawo ku ya ku mu'minai, an tamilu ma'ahum mailan azima, ku karkata tare da su karkace mai girma. Shine kan bar tabaraka wa ta'ala, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. So suke ku kafarta kamar da suka kafarta. Ku musulmai ku ce Allah uku ne, ku ce gumaka su ne Allah. Waddu law takfuru ay yuhibbuna, suna so ku kafarta kamar da suka kafirci. Allah ke shi. Waddu law tudhinu fayudhinu, suna so inda za ku sassauci ga addinin ku, compromise. To me zan faɗa kada ranka ya ɓaci? Ba ka so a ce Allah ɗaya? To kai ya kake so a faɗa? Sai ya faɗa. To mu je a haka. Shine masu haɗa addinai, aka ce kamar addinin Ibrahim ko addinin Annabi Ibrahim. Ne addinin Annabi Ibrahim shine Yahudanci da Nasaranci da Musulunci. Yadda aka yi a Dubai, aka yi masallaci da kuma wajen coci da kuma wajen Yahudawa, ko ya shiga addininsa, amma guri ɗaya. Nan ga alamar na Musulunci, can ga alamar na Yahuda, nan ga alamar na Kiristanci. Wai ayan Annabi Ibrahim ne. Shi da Annabi Ibrahim, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasrani, walakin kana hanifan muslima. Ba yaban kai ba, gaskiya ce dole a faɗa. Ba wani addini hanifan muslima sai addinin Musulunci. To ta kaka za a ce ai haka. To haka duk mutanen da suke so ku bata, ba so ku jajirce, a ce wannan fanatic, fundamental, wani terrorist, wannan jikan bin Laden, duk a ta faɗa. Da kace to extremist, wannan ya ƙara mana kalma mai nuna tsanani, mai bin asali. To asalin ba shine alheri ba. Fundamentalist haka suke faɗa. A ganka da siffar Musulunci, wannan ai fanatic ne, ya bai tsaurin addini. Ko ake a ganga sun bulbulunum yadda suke faɗa, shi ba mace ba, shi ba namiji ba, shi ba dan mishin ba, shi ba musulmi ba, ka kasa gane waye shi. Haka suke so. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Haka suke so a zauna. Allah ya shi. Ibn Kathir ya kawo wannan batu a cikin tafsirinsa, mujallar shafi na 636, ya ce ay yuridu atba'u shayatin. Shi abin da ya faɗa kenan. Masu bin shaydan ne suke son ku shiga wannan hanya. Daga cikin Yahudu da Nasara, mazuna da masu zina. Yanzu zina ta zama ado, har wata alama ake da wani abu haka, da wani zobe, da wani abu. In sun da daga sun mun menene wani abu haka kaman sign ɗin love, wato ƴan harka kenan. Wani ya billah. Me yi sai shiga layi. Ka san inda zaka je. Haka an maida abin da yake haram ya zama mai halal a cikin al'ummar musulmi. Nan ba America mutum ya ba. Ba sai ka je America. Kuma wannan atba'u shayatin sun ci nasara. Baka buƙatar ka je wata ƙasa ta daban. Ɗan Saudiya ne da shekara 30, 40 da suka shige, 30, 20, 15 na sani, idan mutum yana so ya fitina ya fasikanci, sai dai ya bar Saudiya ya tafi ƙasar Turai, ya tafi Thailand. Thailand ya je fitina a ci, ya tafi Turai ya fitina a ci. Amma ba ƙasar Saudiya ba. Muddin aka kama zandagegin yaro, zandagi yaro bai aure ba, ya yi zina, bulala za a yi masa. Wa taghribu aka kama mai aure ko ya yi zina, tuni da su bulle wayansa a wani mai takobi malam, sunansa takobin gayawa, jini na wuce, sai ya wuce jini yake biyo shi. Tuni za a daki wannan malam, a tsugunar da mutum, ana masa maganganu, kawai mutumin nan Sai ya zo takobin nan kawai, sai ɗan taɓa ƙeyarsa, sai ya haka, kana haka ka fito da wani. Lokacin da ya ga dama zai take your time, irin yadda suke cewa sniper mai ɗan harbi, ka ta gudun ka sai ka je ƙarshe sai harbe. Take your time. A shayin mai yake nufi, akwai garin da da ba a wannan fasikancin sai an fita. To abin da kake sun kawo mana. Amma in batun da na ji da gaske ne cewa 'yan majalisu sun sa a rufe duk wata hanya ta, wato hanya ta pornography da wasu abubuwa ta abubuwan batsa da makamantansu a rufe a Nigeria, inda gaske ne, alhamdulillah. In har da gaske ne kuma abin ya ragu, yaron mu ba zai shiga ya Google ya samu guraren ba ko ya nemi gurare ya kalle kalle, to alhamdulillah. To da wallahi wannan wayar ta koya wa ƴaƴanmu in shekara 8, 6, 7 abin da ya sama, abin da wani da ɗan shekara 60 ma bai sani ba. Bai sani ba, matan da mazan. Matan da mazan. Karatun da ba a koya shi a ko'ina sun koya a ciki. To me sun tona asirin mutane? Ba kunya ba tsoron Allah. Daga cikin abin da kakanninmu suke, iyayen mu a da, in mutum ya in mace ta haihu ba ta faɗin sunan ɗan. Wai saboda me? Wanda abin kunya, kunya. Wani abu ne ya faru ya zo, shi ne kunya. Akwai wacce za ta nuna tana son sa, da ta ga iyayenta sai ta sake shi, ko ba ta gan shi ba. Ita ce ma mai dama dama. Ita kuma ɗaya wacce babu dama ta ɗauka ma ibada ce kar ta kula ɗan. Gabaki ɗaya ba ta faɗin sunan. Alhamdulillah na yanzu sun gane, sun gane wahala ce, sun daina. Saboda haka su wayannan mutanen masu bin hanyar shaiɗan da Yahuda da Nasara da masu bin tafarki na zina, Allah ya kiyashe mu da irin su, ya kiyashi ƴaƴanmu da zuriyarmu gabaki ɗaya. An tamilu anil haqqi ila al batil mailan azim. Ku karkace daga gaskiya zuwa ga bata, karkace mai ɗimbin yawa. Allah ya ce yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Saboda challenges da suke muku yawa da kuma nauyi na hukunce-hukunce na addini yayi nauyi, to Allah ke so ya sauwaƙe muku. Ai fi shara'i, a cikin shari'o'insa, wa awamiri, da cikin umarninsa, wa nawahi, da kuma hane-hanensa, ya kawo muku sauƙi. Wa yuqaddiruhu lakum, da kuma abin da Allah ke kaddara muku zai kasance. Akwai wani Allah ya kaddara masa yana fita daga nan zai accident, sai Allah ya khaffafa ya rage. Wani Allah ya kaddara masa abin da yake samu yake nema yake ta faɗi tashi bai samu ba, sai Allah ya rage, sai dan samu dan kaɗan. Saboda irin wannan sauƙi na Ubangiji, abaha al-ima'a bi shurut. Wani ba shi da kuɗin aure har abada. Akwai wani wajen da bai taɓa aure har abada, sai da a tara ya masa. Sai Allah ya ce to ka auri baiwa. Idan ya sadakinta 200,000 ne, ita kuma baiwa za a ce maka 50,000 ko a ce 100,000. Idan kayan lefen wancan miliyan 1, wannan za a ce kuɗin lefenta 500,000 ko 200,000. Ka samu sauƙi. Kuma ka je gidan haya sai ka masa bayani, ka ce wannan ba ya bace, baiwa ce, baka ya rage kuɗin haya. Idan yana da fiƙo shi ma ya rage kuɗin haya. Allah ya gyara mana. Allah ya ce wa khuliqal insanu da'ifa. Ibn Kathir ke cewa fa nasabahu takhfif, saboda dan adam Allah ya halice shi mai rauni, sai ya dace Allah ya khaffafa masa, ya sauwaƙe masa abubuwa, ya za'afi sau da rauninsa fi nafsi, a cikin karan kansa, wa za'afi azmi, da kuma rauni na ƙudurinsa da niyyarsa, wa himmatihi, da himmarsa. Mujahid ke cewa gairu wa khuliqal insanu da'ifa, abin da ake nufi da wannan ana nufin kamar da Tawus ya faɗa daga babansa, ai fi amrin nisa, game da al'amarin mace. Wato ɗan adam Allah ya halicce shi akan al'amarin mace mai rauni ne. Me yasa suka ce mace? Saboda ana magana akan wacce aka haramta muku auren, an ambace su. Sannan in ka kasa aure, ka auri baiwa a bisa sharaɗin da shari'a ta ginda. To amma ɗan adam wa khuliqal insanu da'ifan fi amrin nisa, akan al'amarin mace. Wake yake cewa yadhhab aqlu indahunna, hankalinsa sai ya gushe a wajen mace. Akwai wanda za a gan shi masha Allah jarumi kawan zaki, amma ya koma gida sai ya zama shine dan akuya a gidan, ko kaza ko zabo wajen matarsa.
Amma a zaki a waje shi ke kururuwa, yake ba da umarni, ake tsoronsa, amma ya koma gida ya gan shi kamar ba kowa ba. Sai ka rasa wa mai gidan a gidan. Idan an yi sallama baya amsa, sai dai kurgiya ta amsa. Ana samun su. Wani kuma daga ya ga irin wacce yake so a ransa ya hauka cikin ya dinga bi. Yadda na ba da misali jiya, kaga mutum da Kano ya tafi har Katsina. Da Allah unguwa nawa ya tsallake daga garuruwa ne ya tsallake haka. Da wanda ya tafi Kaduna ko Zaria, ba ci aka haram ba ne, amma idan sai ya tafi can. Ta halatta masa ya auro nawa? Mata huɗu. Tabbas akwai namijin da ɗaya ta ishe shi, ta yi masa yawa. Wani bawan Allah ya auro mace ɗaya, ya auro ta biyu, suka sa shi a kwana, wannan ta mangare nan, wannan ta mangare. Mijin Zubaida ya zo yana masa nasiha a fadarsa, ya ce akan me za ka zama da mace ɗaya? In ta rashin lafiya ka rashin lafiya, in ta tafi ƙauye ganin gida kai ma an tafi da kai, in ta yi fushi an haramta maka abin da Allah ya haramta maka. Ya zuga shi hankalinsa ya tashi, ya dawo gida ya samu, ya zo wajen matar, ta kawo abinci bai ci ba, ta kawo kayan itatuwa bai ci ba, ta yi masa magana mai daɗi bai ci ba. Duransa ya ɓaci, akan nake zuwa mace kana khalifa da mace ɗaya. Da yake mai ce mai hinka mai hangen nesa, sai ta koma ta samo sarkin fadawa. Yau ya je wajen sarki a fada, me ya ce masa? Ta samo labarin abin da aka yi. Malam ba duk ya aibata su ɓata gaba gida. Suka ce kissa ta mata da hikima. Yasa a taƙaice da nake faɗa da zuwa kissan mata, wato mace tana da sihiri, ba kiya buƙatar ki je wajen boka ki karɓi sihirinsa. Allah ya baki sihiri within you, within yourself. Mace a ɗabi'ar ta mai sihiri ce. Abbas arwato zuwa gare shi annahu qara, ay karanta wannan aya, wa khuliqal insanu da'ifan, ya ce ai wa khalaqa Allahu al-insana da'ifan, ay la yasbiru 'ala an-nisa. Wato Allah ya halicci dan adam mai rauni saboda baya iya haƙuri akan mace. Duk wanda ya taɓa auren mata biyu baya iya zama sai ya haɗa gina. Akwai wani abokin zai ba mu misali ba. Ba inda ka je sai ga mutum ya shiga kamar ya irin maganin nan kau dabara. Inda ba a so ya shiga din shi ya shiga ya ce ai ba wani abu. Kawai shari akan sa ya ƙoƙari ya tafiyar da fitinar tun kan ta zo. Ina jin na kawo wannan ruwayar rannan ko? Lokacin da zai tafi neman hadisi garin Madina, mahaifiyarsa ta kulle masa kuɗin da tara. Uwa kenan mai son ɗanta so na haƙiƙa, ta tara masa kuɗi ya je nemi ilimi. Bata ba shi kuɗin ba sai da hau kan kwale-kwalen kan jirgin ruwa, ta cusa masa a cikin jakarsa, ungo wannan kuɗinka me ya ci. Aka zo aka duba ko aka caje kwa ba a kuɗi ba, sai da aka sako sai ɓarawo ya zo ya same su, kai kawai irin wawa ne ne. Saboda baƙin ciki ka hana ni ci, kai baka ci ba, ka ji son kai, wato so yake a kama shi da kuɗin ya ƙwace. Wai baƙin ciki aka masa an hana ya cin ba za a ce komai. To haka Imam Bukhari ya kare kansa ma akan harkar sata. Me zaka ce a harkar mace? A harkar kuɗi? A harkar shugabanci? Duk da zaka yi kai ƙoƙari ka yaki ci abin. Allah ya kare mutuncin. Saboda haka wannan rauni da yake jikin mutane, da Allah ya sanya shi a jikin mutane, yana nan a gurare da dama kala kala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna wa ɗan adam mai yawan gaggawa ne. To irin gaggawansa, rauninsa, wa kana al-insanu ajula, mai yawan gaggawa ko da rashin haƙurinsa, kada abin ya kubuce, kada ai kaza, kada ai kaza, sai ka je kai kaza. To idan mutum da a ce zai haƙuri akan halin da yake ciki, ya samu ƙarfin rai, to haƙiƙa ya ci nasara a kai. Hadisin Annabi Adam alaihi salam, Allah ya ce Annabi Adam alaihi salam sai ya shafi bayansa, sai aka fita masa duk ƴaƴansa za su fito duniya ya gansu. Dan aljanna sai aka sanya musu haske wabis wabisun baina yani, wani haske tsakanin idan su. A ciki sai duba duba sai ga wani hasken wani yaro ya ji hankalinsa. Aka ce ya ce wane ne wannan? Aka ce ɗaya daga cikin ƴaƴanka ne na ƙarshe, Annabi Dawud alaihi salam. Ya ce nawa shekaransa? Aka ce 60. Ya ce na ƙara masa 40. Shi kenan.
Allah ya tabbatar. Annabi Adam yana nan, wata rana sai mala'ika mutuwa ya zo, ya ce, "A me ya kawo ka bacin saura shekara 40?" Ya ce, "Ka manta ka bawa ɗanka Annabi Dawud shekara 40?" Asalam sai ce, fajahida Adam fajahidahu dhurriyyatu, ko fajahidat dhurriyyatu. Annabi Adam yayi mantuwa, yayi inkari, ya ƙaryata, sai ayansa suka ƙaryata abubuwa. Wa nasiya Adam fa nasiyat dhurriyyatu. Annabi Adam ya manta abubuwa, sai ayansa suka manta. Wa khati'a Adam fa khati'at dhurriyyatu. Annabi Adam ya kuskure, sai muwa muka kuskure. Wannan raunin mu ne. Allah ya ce annabi Adam ya halice shi a cikin sa ajwaf, wato akwai fanko ne a ciki, fanko ba a cika shi da abubuwa ba, fanko ne. Yasa ga cikin mu akwai mai, akwai ciki, akwai kashi, kashin nan akwai ɓargo, akwai jini yana yawo, akwai ruwa, akwai kwanya, fanko ne. To duk abu fanko ko akwai rauni tare da shi, yana buƙatar wani abu. To duk abin da ke buƙatar wani abu mai rauni ne. Duk abin da ba zai tsaya da kansa ba mai rauni ne. Babu wanda ya tsira daga zunubai, har mutanen kirki, har salihan bayi. Allah yake cewa law yu'akhidullahu an-nasa bi zulmihim, walau yu'akhidullahu an-nasa bi zulmihim, inda Allah zai kama mutane da zalunci da suka yi, ma taraka alaiha min dabba, da Allah bai bar mutane ta wata dabba ta rayu. Annas, Allah ya ce annas, duk mutane gaba ɗaya, ba wanda baya zalunci. Sha'una inda rabbihim, sa da abin da suke so a wajen Ubangiji a aljanna. Zalika jazaa'ul muhsinin, wannan shine sakamako na masu kyautai. Ya zo a cikin hadisi ya inganta gama ya sanna a cikin yake cewa kutiba ala ibn adam nasibuhu min az-zina. Allah ya ce mu da zina. Allah ya rubuta wa dan annabi Adam rabansa na zina. Wani zinarsa hannun shi, wani baki in ya dinga sharara batutuwa na zina, inna lillahi. Wani kunne shi kawai so yake dinga jin labarin. Wani ido kawai ya ta kallo a waya ko bakin titi. Daga ya je za a yi dina ko za a yi fati, ya je ta kallo. Me kai ka kallo? Zinarsa kenan. Wani ko kafa da kafa zai ji, wani sai ya dasa wani motar. To mudrikun zalika la mahala. Duk wanda Allah ya rubuta wa gwargwadon inda Allah ya rubuta masa ya riska. Mafi sharrin shine farji ya gaskata ko ya karyata. Allah ya mu. Daga cikin irin goma da Allah tabaraka ta'ala yawa dan adam shine Allah ya cire masa haraj, fargaba, tsoro, zunubi. Wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Ba wani abin da zaka ji kana shakka a cikin addinin Allah. Fargaba, tsoro, rashin yadda a cikin addinin Allah babu. Ba wani abin da yake wahala ce ba za ka iya ba. Sallah biyar ba mu iya ba, za mu iya. Kiyamul laili ma raka'a 11 da malamin yake su ba sa yi, tusa suke ta yi su. Za mu iya. Akwai wanda zai iya duk sati kullum sai ya yi raka'a 11 ko ba wa Allah. Ko da baka yi irin uzu ɗaya ba, aya biyar aya biyar ka yi, amfanin haske ne kabari, haske ne ranar gobe kiyama. Kuma Allah ba ya ɗora wani rai sai abin da za ta iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Azumin nan da ba za mu iya ba, da Allah bai ɗora mana ba. Kwanan 29 ko 30, gashi mun kai yau 22, kamar jiya aka fara. Wanda kuma ba zai iya ba ke da alsa mai ƙarfi, Allah ya ɗora masa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah ba ya ɗora wani sai abin da Allah ya bata. Duk abin da ka gani lafiya, nauyin da ke ina da nauyi kaza a gidana, ina ɗaukar mutane kaza, Allah ne baka kuma zaka iya. Fattaqullaha mastata'tum. Allah ya ce mu ji tsoron Allah yadda za mu iya. Kar ka ji tsoron Allah da baka iya ba. Ka dame mu azumi yau, gobe, jibi za ta azumi, citta azumi, ko kullun kiyamul laili, ko kullun sai ka sauke Qur'ani, ba ka iya ba. Ashe babu haraj, babu badan, babu wahala a cikin addinin Allah. Ko da mai sau da raunin mu, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Allah ya so ya sauke muku. Wa khuliqal insanu da'ifa. Za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana jawo hankalinmu akan abubuwan da suke da alaƙa da rauni na ɗan adam. Mutum ya kaucewa abin da ya fi ƙarfinsa, ya bi hanya ya riƙe aljadda asalin addini, zai tsira.
Na sanar cewa ma amartukum bihi fa'tu minhu masabatu. Abinda na umarce ku ku zo da shi masabatu. Wani sahabi ya zo ce, ya Rasulullah, yanzu kana gani in na shaida ba an bauta daga sai Allah, na yi sallah biyar, na ba da zakka, na yi azumin watan Ramadan, walam azid ala zalika shay'an, man ƙara a cikin wannan ba, a adkhulul janna, zan shiga aljanna? A sallama ya ce na'am. Da yadda fi sallama ce sadaqa in falaha aw aflaha in sadaqa aw sadaqa in falaha. Yayi gaskiya kuma ya ci nasara. Bi ma'ana idan yayi gaskiya ya ci nasara. Ashe addinin Allah mai sauƙi ne, kai abin da zaka iya. A wasu yake mutum ya sallah tsaye, in ba ka iya ba ya ce a zaune, in ba ka iya ba ya ce ala jam, in ma jikinka ba zai yi sallah ba, kai da ishara, in ishara ba ta ɗauku ba, kai me, kai da idanka, yana ba zai ba, kai da zuciya. Sauƙi da shirin gwamnan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Lokaci ya tafi ko? To ai mun haƙuri na ƙarasa. Allah shine mai yawan gafara, mai yawan tuba. Saboda raunin mu Allah yake kankare mana zunubai, yake yafe mana. Wa yuridu an yatuba alaikum, yana so ya yafe muku kurakuran saboda raunin mu. Akwai wani hadisi mai kyau nake so na karanta mana, shi sa nake so mu karashe wannan magana. Hakika rahama Ubangiji ta mamaye fushinsa. Allah ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahama Ubangiji ta mamaye komai, rahmarsa. Da a ce fushinsa da hukumarsa ta mamaye rahamarsa, da mun shiga uku, da yanzu babu. Wallahi wani ɗan arni ya yi kaɗan ya zaɓa Allah. Niyya ma zai yi, tuni mala'iku sun ɗauke shi, sun kace kace da shi, wani ya cire hannu, wani ya cire ƙafa, wani ya cire kai. A wasu da rahama Allah, ka tuba, ko ka Allah mai da kai izina, alama, aya ga wasu. Allah yake cewa qul ya ibadil ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kace musu ya ku bayina alladina asrafu ala anfusihim, wanda suka cuci kansu ta hanyar sabon Allah, sun yi zunubai kala kala, buhu buhu, lodi lodi, container container. La taqnatu min rahmatillah, ko ku samu yanke ƙauna gaban rahma Ubangiji. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana kan zunubai gabaki ɗaya, gabaki ɗaya. Allah ya sake cewa mai ya'mal su'an aw yadhlim nafsa, kaga mutum da yayi zunubi ko zalunci kansa, thumma yastaghfirullah, sannan thumma littaqib, wani suka ce littartib, sannan da ƙarshe ya nemi gafarar Ubangiji, yajid Allah ghafurar rahima, zai samu Allah mai yawan gafara, mai yawan rahama. Allah ya sake cewa istaghfir rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafara Ubangiji saboda Allah wane ne shi? Kana ghaffara, mai yawan gafara ne. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba ga Allah. Wa yake faɗa? Duk Allah yake faɗa ba. Yuridullahu an yukhaffifa ankum. Allah ya so ya rage muku wahala, ya rage muku zunubai, ya rage muku azabar kabari. Shi yasa malamai suka ce rashin lafiyar marar lafiya wajen mutuwarsa kankarar zunubai ce. Wahalar da yake samu wajen cire rai kankarar zunubai ce. Rikicin da ya samu a kabarinsa an kankare masa zunubansa. Bi ma'ana duk wanda ya sha duka a kabarinsa ba za a hukunta shi da wannan zunubin ba ranar gobe kiyama. An wanke, an gama da shi. Sai dai wani zunubin. Akwai wanda za a kankare masa zunubansa tun a kabari. Su kuna mai su muce zai sun ishe su. Allah ya kiyashe mu. Wani duka in ya samu guduma ɗaya ta mala'ika ta ishe shi har tashin alƙiyamati. Wani kowannen ba zai gani ba, sai a buɗa masa kabarinsa, ya hango aljannarsa, ga makomaka, ya ji ƙanshin, ya ji daɗin. Wanda ya fi ma ransa za a sa a bakin tsuntsu kwarra su dinga yawo cikin aljanna, suna cin ruwan aljanna, suna cin ƴaƴan itatuwan aljanna, yana cin daɗi tun daga kabarinsa cin daɗi. Allah ka ba mu irin wannan. Allah shine allazi yaqbalu tawbata an ibadi, mai karɓar tuba ga bayansa. Allah yana saukowa saman dare lokacin da muke bacci, kashi dare na uku, ya masu itikafi. Wannan daren naku ne ko namu? Namu ne gaba gida. Yankin dare na uku Suka ce 3, ukun dare ko 3:30 zuwa fito alfijir. Wasu suka ce ƙarfe 2 zuwa fito alfijir. Ala kulli hal, ka raba dare gida uku, kashin ƙarshe Allah ya zuwa saman duniya. Ba mu san siffar da yake zuwa yake saukowa ba, amma ya ce yana saukowa. Mun yi imani yana saukowa. In kai ka ɗauka saukowa kamar saukowar jirgi, kai ne hankalinka na jirgi. Kuma san Allah ya fi ƙarfi ya sauko irin jirgi, amma ya faɗa ba za mu ce ba haka ba ne. Eh, annabi da ya faɗa, ya faɗa da larabci, ya ga sahabbansa, sahabbai ba su ƙaryata ba kuma canza ma'anar ba. Da sun canza ma'anar da an rawaito ba a rawaito ba. Tana nan, Allah ya saukowa saman duniya kamar da Allah ke saukowa saman Arfa da siffar da bamu san irin ta ba, amma yana saukowa. Ya ce ina mai nan gafara da gafarta masa, ina mai tuba da bashi tuba, ina mai addu'a da buƙata na bashi neman gafara, Allah masa gafara. Allah ya faɗa cikin hadisin Abi Dharr, hadisul qudsi, ya ibadi, ya ku bayina, kuna yin zunubi dare da rana, wa ana aghfiru dhunuba jami'an, niki gafarta zunubai gaba ki, fastaghfiruni aghfir lakum. Allah fa yake nema ku nemi gafara ta na gafarta mu, ku nemi gafara ta na gafarta mu. Kuma sannan mutum ya kasa astaghfirullah ayi, ya kasa neman gafara Ubangiji ayi. Da wannan hadisin nan kare, hadisin Jibril wanda aka yato Iblis ya faɗa lokacin da Iblis ya ga makomarsa, shi fa ya halaka ba, wuta zai shiga. Yace bi izzatika wa jalalik, ya rantse da girmama ta Ubangiji da buwaya ta sa da burinkinta ta sa. Yace la abrahu, ya ce ba zan gushe ba, ughwi bani adam, ina batar da ƴaƴan annabi Adam, ma damatul arwahu fi ajsadi, muddin akwai rai a jikinsu ba zai gushe ba. Kuma gashi ba matsoraci ne, munafiki ne, inna kai da shaytani kana da'ifan, mai rauni, sai dan yi haka, dan kalli whispering yake yi, wasu su fi sudurin nas, bai zo gaba gadi ba, kai bawan Allah tafi je kai kaza, a na sai in ishara zai sai ka ganta, ya ka kalla, ya ka ɗauki, ya kuma ya noke, shine khannas, mai nokewa. Amma kallon zai faɗa ce bi izzatika wa jalalik, ya rantsa da girman Ubangiji ba yansa, ba zai bar dan adam muddin akwai rai a cikinsa sai ya batar da mu. Kwantar da hankali, amsa ta Ubangiji mai daɗi malam, an share mana hawaye. Allah ce bi izzati wa jalali, Allah ya rantsa da buwaya tasa da girmama tasa, ya ce la abrahu aghfir lahum, ya ce ba zan gushe ba ina gafarta musu, mastaghfiruni, muddin suka nemi gafara ta. To Allah mun tuba ka yafe mana, Allah mun tuba ka yafe mana, Allah mun tuba ka yafe mana. Saboda a duk lokacin da bawa ya nemi gafarar Ubangiji, Allah zai gafarta masa. Zan tsaya na ɗauki lokaci a mana afuwa. Akwai ɗan uwa ya kawo yake cewa alam Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka mana gaba ki ɗaya. Shi malam, ina barar addu'a, za a yi wa ‘yar uwata aiki da yamma a asibiti a yau kenan, ina son a sa ta a cikin addu'a. To wannan bawan Allah yana buƙatar a masa addu'a. Ita ma addu'a ce ko tambaya? Akwai lokaci? Ai ba lokaci sai da gobe. Saboda haka da Allah a sa shi addu'a, a masa addu'a, Allah ba ta lafiya, Allah sa aikin da za a yi shi a cikin sa'a. Akwai yan da dama da suke asibiti a kwance, Allah ya fitar da su daga cikin wannan hali suke ciki, ya tashi kafaɗun su. Mu kuma da Allah ya ba mu da lafiyar mu, Allah ya sa mu amfani da lafiyar na wajen bautawa Allah, bai samu rahmarsa da wani samun tufansa, ya fi mana, ya karɓi zunubanmu, ya kankare mana zunubanmu. Allah ka sa mu dace. Malam da ya kafa wannan guri, Allah ya sanya mizani a cikin ayyukansa da ɗaukaka daraja ta mizaninsa, ya ƙara wasu a masa a kabarinsa, da matarsa wajen ta dage wajen da'awa tare da shi, ya da addinin Allah. Mu da muka zo daga baya, Allah ka haskaka rayuwarmu, ka ba mu husna a duniya, ka ba mu husna a lahira, ka albarkaci rayuwarmu. Wanda ba shi da aure ka ba shi ikon yin aure, wanda yake da niyyar ƙari zai adalci Allah ka ba shi, wanda idan ba adalci zai ba Allah kar ka ba shi iko. Allah ka sa masa ƙana'a ya zama ɗayan nan ta ishe shi. Allah ka yalwata mana, ka buɗe ƙofar arziki mai alkhairi duniya da lahira. Allah kan karɓi zunubanmu. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.